واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, buwayi gagara misali, Ubangijin da ya halitta mu mutane, ya kaddara muka zanto musulmai, ya bar mu da rayuwa har zuwa wannan safiya ta Talata, 18 ga watan Ramadan mai albarka na wannan shekara ta 1443 bayan hijiran fiyayyen halittan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. A wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Ahalin Sunna da ke wannan yanki na New Karo a ƙaramar hukumar Karo da ke nan jihar Nasarawan tarayyar Najeriya, mun taru domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma a matakin tafsiri na Ramadan. Kuma yau 19 kenan ga watan 4, watan Afrilu na shekara 2022 miladiya. Muna karatu a cikin Suratu Maryam, sura ta 19 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, kuma mun shiga kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, abul anbiya khalilur Rahman. Mun ji inda Allah ya tabbatar da cewa ya naɗa shi jakadanci, wato annabci. Sannan kuma Allah ya naɗa shi annabci, ya ba shi wannan aiki na ya je ya isar da saƙo. Sannan mun ji ya fara aikin daga gida, saboda a gidansu akwai matsala na bautan gumaka, a anguwansu akwai matsala na bautan gumaka, a garinsu akwai matsala na bautan gumaka. Manya ta fuskan shekaru da yara ta fuskan shekaru, matasa da manya ta fuskan masu faɗa a ji a gari, kowa bautan gunki, ciki har da mahaifinsa. Sai muka ji ya fara yadda yake wa mahaifinsa wa'azi Yadda yake wa ma'aifinsa tambihi, gargaɗi da tunatarwa. To har muka je an kai matsaya da baban shi ya ce, aragibun anta an alihati ya Ibrahim, shan kana kyamar waɗannan allolin namu ne kai Ibrahim? Kenan kana so ka ce ba ka tare da mu? Kana so ka ce kai ka yi tawaye kenan ma waɗannan allolin namu, ababen bautanmu da muka gada iyaye da kakanni? To bari ka ji da kyau, wallahi ba za ta yiwu ba, ba za ta saɓu ba. Wai bindiga a ruwa ko mutum ya shiga cikin ruwa kuma ce ya saba bindiga, ina suka ce ba za ta saɓu ba, wai saba bindiga a ruwa ba zai yiwu ba. Ka zauna kusa da ni amma kuma ka ce ka yi tawaye ga waɗannan allolin namu a gidana, wannan ba za ta yiwu ba. Saboda haka ɗayan biyu ne. Abu na farko, ko in tsine maka albarka, in jefe ka da baƙaƙen maganganu na tsinuwa, ya zama ka lalace ba za ka yi albarka ba. Musamman da ke ɗauke da saƙon Allah a ce ba zai yi albarka ba, ai shi ne jagoran masu albarka ma. Sannan kuma dole ka tafi ka bani waje, ka nesanta da ni, ba na son ganin ka a kusa da ni, ka je can nesa, wa hajurni maliya, ka je can kai nesa da ni, ka je can nesa. In har ba za ka bautawa abin da nake bautawa ba, to ba ni ba ka bayi, ba za ka sau bayi. To wa'annan miyagun maganganu zafafa ko da baban Annabi Ibrahim ya faɗa masa, to shi annabin Allah ne, shi jagoran masu kare aƙida ne, shi jagoran masu yin kyawawan maganganu ne. Ubangiji ta'ala da yake yabon bayinsa ibadur Rahman, ala ramma.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Na'am, akwai waɗansu bayin Allah da Allah ta'ala ya ce wa idza sami'u lagwa a'radu anhu wa qalu lana.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Sai me? Wayannan maganganu da baban Annabi Ibrahim ya zuba wa Annabi Ibrahim su maganganu ne tsakani da Allah na jahilai. Mutumin da ya zo yana wa'azi yana cewa, baba, karka yadda ka bi tafarkin shaidan, domin shaidan tsinanne ne, ya riga ya kwashe kayan shi a gaban Allah, ya yi wa Allah tawaye, ya zama ɗan jahannama, ɗan wuta. Saboda haka yana neman abokan tafiya ne. Kenan idan ka bi shi, fatakuna li shaitani waliya, zaka zama abokin shi, ƙarshe Allah ya haɗa ku da shi a gidan jahannama. Shi yasa sai ce, baba, wallahi ina ji maka tsoron kar Allah ya danna ka a cikin jahannama, ko ba ka ba ne ba, sai ka zama kana tare da shaidan. Baba, Allah ya bani ilimi, ilimin nan ilimi ne ilahi, ilimi ne daga Allah, wato ilimi ne na wahayi. Ka bi ni, ka saurare ni, wannan ita ce ka'ida, sai in nuna maka abin da Allah ke so. Wa'annan su ne maganganun da Annabi Ibrahim yi. Amma ƙarshe sai baban shi ya faɗa mishi maganganu masu zafin gaske, masu nauyin gaske, maganganu irin na jahilai. To su bayan Allah na gari, idan mutumin da bai gane ba, ina ba zan fahimta, sai ya caɓa musu magana, su ai su ba suna son a lalata ba ne, to su kuma sai su mayar da mai sauƙi, ko ba ka ba ne ba? Idan aka musu kayan kara mai ɗauke da bakin wuta kan kara ko, su kuma sai su yi musu mai, sai su musu kan itace. Ina fatan fahimta. Idan aka jefe su da bakin wuta, ɗauki bakin wuta harbe shi da shi, shi kuma sai ya yanko lumunto sai jefa masa. Haka bayan Allah suke, haka manzon Allah ya gudanar da rayuwa. To shine waɗannan ayoyi guda biyu, bayan Allah na gari ibadur Rahman, Allah ta'ala ce wa idza khatabahum aljahiluna, idan waɗanda ke ɗauke da jahiltan al'amarin addini suka Tunkare su da maganganu irin na jahilai, to su ba sa cewa taɓare, sai su ce salaman, mana muna fatan Allah ya fahimtar da ku. Mana sai su fahimci, sai su faɗi magana mai ɗauke da aminci.
Na'am.
Suka ce su ce salaman nan kaman addu'a suke yi, muna mu dai ba za mu mayar muku da martanin irin maganganun da kuka faɗa ba da ba, amma dai abin da muke cewa Allah ya ba da aminci tattare da ku ta hanyar ya shirye ku ku fahimci gaskiya. To haka nan waɗancan wanda Allah ta'ala ya yabe su da wai za sami lagawa, idan suka ji ana mummunar magana, ana aibanta addini, ana cewa addini mutunci, a'radu anhu, sai su kawo da kai su bar wajen. Ina fatan fahimta.
Na'am.
Wa qalu, sai su ce lana a'maluna, mu ba ruwan mu, wannan magana ba za mu saka baki ba, namu aikin da za mu yi dakon shi a gobe kiyama ya ishe mu. Kuma da kuke irin waɗannan maganganun na cin zarafin musulunci, kuma naku aikin yana nan tare da ku, ku za ku yi dakon shi, amma abin da za mu ce da ku salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, ma'ana Allah ya shiryar da ku shiryan da zai ba ku dama ku gamu da amincinsa. Mun gane ko? Ya ce la nabtagil jahilin, ba za mu dakata jahilai ba, mu muna can gefe. Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin tarihin rayuwarsa na annabta, lokacin da ya zo ya fara wa'azi ga 'yan garin su Makka, da Makka ta mishi ɗan zafi, ya ɗan mazaya ko ji Sakwatawa, ya ɗan mazaya sai ya je Ɗa'ifa don ya kai wa'azi wajen, ya tara su cewa gashi nan ya zo zai yi jawabi da su. Suka taru da manyansu da yaransu da matasansu da 'yan zaune gari banza. Da ya zo ya gaya mu cewa su ji tsoron Allah, su sani cewa Allah ne ya halitta su, bai nemi shawaran wani ba. Sannan Allah nan shi ya yi musu rana da suke neman abinci a ciki, shi ke kawo musu duhun dare da suke tafiya su kwanta su huta, sannan kuma shi ya ba su lafiya, shi ya ba su ainihin fahimta da basira, domin lokacin da suka zo duniya ai ba su san komai ba, kamar da Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, wallahu akhrajakum
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا.
Na'am.
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Allah madaukakin sarki shine wanda ya fitar da ku daga cikunan iyayenku mata. Ma'ana kowanne da kuka gani a cikin mu ya taba zama babu shi a duniya. Wace hanya ya biyo zo duniya? Shine ta hanyar mahaifiyarsa ta ɗauki juna biyunsa. Kenan an taɓa yin lokacin da ba kina. Yaya Allah ya samar da ke? Sai ya sanya barki mahaifiyarki ta ɗauki juna biyunki, ta yi ɗaukan ciki na wajen wata 9. Normal ɗaukan ciki kenan ko? Wata kuma bakwai ni ce, a wata 7 aka haife ta, sanda aka kai ta asibiti ma aka saka ta a kwalba incubator, ta zauna a wajen ta cika wannan lokaci, ta samu ɗan ƙarin ƙarfi. Wata kuma sanda ta kai wata 10, wata kuma ana ce mata shekara, ko ba kai ba ne ba? Sanda ta shekara a ciki kafin ta fito duniya. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
To Allah nan ya ce shine ya fito da ku daga cikin iyayenku. To lokacin da kuka fito duniyar nan sai ce la ta'lamuna shay'a, ba ku san komai ba. Abin da kawai kuke iya yi shine menene? Cala ihu, kuka, nya nya nya. In kika balle da kuka, babarki ta rasa me ya dame ki. Kun san iyaye mata sai dai mu musu addu'a, Allah ta'ala ya ba su aljanna.
Amin.
Allah ya sa a gama lafiya. Don babban likita ce mace. In lokacin da kika fara tsala ihu, ta ce to menene? Ko ciki ne, ko cibi ne, ko kunni ne, ko kaza ne, ko kaza ne. Allah ta'ala ce ba ku san komai ba a lokacin. Duk wani injiniya da kuka gani, ma'ana injiniyan da ya kula da ginin masallacin nan, da architecture da ya zana ainihin ginin masallacin, da shi birkilan da ya zo ya ɗaɗɗora bulo har ya kai haka, Da mai aikin tiles da ya zo ya mammanna wannan tiles din, da shi mai aikin electrician da ya zo ya saka wayoyin nan har da wannan abin nan, wannan wutan da hasken da ainihin fankokin nan, gaba ɗaya lokacin da suka zo duniya ba su san komi ba. Shi dai injiniya ba haife shi da ilimin injiniyanci ba, haka nan architecture ba haife shi da ilimin architecture abin nan ba ko. Sannan ko da Alaramma sanda ya zo duniyar nan ai bai san a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba, ballantana suratul Fatiha, ga wurtacciyar suran nan wanda ya kamata kowa ya kula da ita. Alal aqalla kullun ki karanta ta ko ba don sallah ba, ko ba ka ba ne ba, saboda asiri da ke cikin suratul Fatiha. Allah ka gafarta mana. Ko da baki san asiran ba, kawai ki karanta suratul Fatiha ki ce Allah ina tawassuli da suratul Fatiha, ina da bukatu da yawa, kafi ni sanin su, Allah ka biya min. Kawai ki bar wa Allah sauran aikin, domin suratul Fatiha ba a wasa da ita. Khawatim suratul Baqara, can ƙarshen suratul Baqara ayoyi biyun nan amana rasulu ba a wasa da su. Na'am. To sai Allah ce kun fito duniyar nan daga cikin iyayenku mata ba ku san komai ba. Daga baya sai Allah ya ba ku waɗansu na'urori guda uku. Na'urori guda nawa? Guda uku. Yanzu muna magana nan ana jin muryarmu daga nesa. Me yasa? An sa wata na'ura mai kai murya nesa. Ko ba haka ba ne ba? Yanzu muna zaunan nan muna jin iska saboda me? Ga waɗansu na'urori masu ba da iska. Haka ne ko? Muna maganan nan yanzu kuna iya kallo mu, mu muna kallo ku. Da wata na'urar kike iya kallo mu, da wata na'urar muke iya kallo ku. Sai Allah ta'ala ce waja'ala lakum sam'a. Sai fara da magana da muke nan kuna ji. Sai Allah ce na'uran farko da na baku wanda zai taimaka muku a rayuwa shine na'ura mai sa ku ji magana. Yanzu akwai wani malam kurma ne, wani tsohon gwamna ne, shi ma in ba ya saka wani ainihin na'uran bature da ke karawa ba, banda wancan dai ta Allah da ya mai ta samu matsala, ko ba kai ba ne ba? Inda bai makala wannan na'uran baturen ba za ku yi ta magana nan bai san me yake cewa ba. To amma sai ya makala wannan na'uran baturen. Tambaye shi wannan na'uran baturen ƙwaya ɗaya kawai miliyan nawa ya saya. Ba za ku gode wa Allah ba? Ke ba ki bukatan sai kin makala na'uran bature. Har da ya makala na'uran bature da ya fara magana za ki gane wannan malam kurma ne, ko ba ka ba ne ba? A maganan shi kawai za ki gane wannan malam kurma ne. To haka Allah ya so shi ya ba shi, sai ce me? Sai ya ba ku wata na'ura mai jiyo muku magana. Yanzu Alaramma da ya koyi karatun Qur'ani har yake rera wannan, inda ba shi da ainihin wannan na'ura ta jin magana, ya zai iya koya har ya iya? Zai iya yiwuwa? Ba zai yiwuwa. Saboda haka wannan babban na'ura ne mai jiyo miki magana. Kin taba tuntuban kanki, me kika yi wa Allah ya mai da ke mai jin magana? Wancan malama kurman me ta yi wa Allah ya mai da ta kurma? Ya mu da za ku je masallacin mu na Kefi ko Asabar da Lahadi ne, za ku ga kurame da yawa. Ran da na fara ganin sai wannan fa za ga kurame ne da yawa, ana ta musu haka haka haka, da haka wa ake koya musu ainihin mai. To amma a da can an san wannan mahara, wannan ainihin tsari na a karantar da kurame da yatsu da waye da waye. To Allah ta'ala sai ce sai ya baki ne, sai ya ba mu na'uran jin magana wanda da shi muke koyon duk abin da za a koya mana a faɗa mu ji, sannan a ce mu maimaita. Wal absara, sai ba mu na'ura ta biyu, shine na'ura na ganin gari. Daga nan ki buɗe Qur'ani ki karanta, ki buɗe littafin boko ki karanta, ki buɗe littafin labari na ki karanta, ko ba gaba ne ba? Ki buɗe littafin abokin fira ki karanta. Wa ya baki wannan na'uran? Allah. Shi ma wannan na'ura na ganin gari da shi ake koyo, domin da aka koya wa alaran makaratu da kunni, an kuma nuna mishi baƙaƙen, an ce wannan shine alif, wannan shine ba'un, wannan ta'un kenan, wannan fa'un kenan, ga yadda ake furta shi. Ya gani ya ji. To lokacin da ya tashi a gaban malam yake so ya maimaita abin da malam ya koya mishi, wace na'uran kuma za ta taimaka mishi? Sai Allah ce wal af'ida. Kamar yaro ne kika koyon aikin bakaniken mota, Mai koya mishi kanikanci zai ce ɗauko sufana 1819, zai nuna mishi kaga wannan kawai baje musu, ce wannan sufana ita ce ake kira 1819, kaga nan wurin gefen nan wannan kan shine 18, bai kai wannan faɗi ba, saboda haka wannan mai faɗin wanda ya ɗan ɗara wannan shine 19. Sai ɗauko wani ƴar ƙarama ce wannan shine 8 10, wannan gefen 8 kenan, wato lamba 8 kenan, wannan lamba 9. Kaga ya koya mishi da me? Yana amfani da kunni, na'uran jin magana da na'uran gani da ido. Sannan idan za a sauke inji zai ce waya ɗauko kaza, ɗauko kaza, ɗauko kaza, waya zo mu je, kwance nan, ɗaura nan, duba nan, yi nan, riƙe nan, a gama a gaban shi. Gobe haka, jibi haka, bayan wata 6 sai wata mota ta tsaya a hanyar Lugbe, sai ce waya Tanko da Garba, ku gama hanyar ku je Lugbe, akwai motan Alhaji wani, ku je za ku gyaro. To yanzu ba mai gan gidan shi a wajen. Lokacin da mai gidan shi yana amfani da kunni da idanu, yanzu mai gida ya tura su je su yi mai, su yi amfani da wancan basiran da ya ɗora su a kai su gyara. To yaya za su yi su gano su tuno wancan basiran da mai gidansu ya nuna musu? Tunda a lokacin sun yi amfani da na'uran ji ne da na'uran gani. To yanzu da wata na'ura za su ƙara da na ji da na ganin? Suna buƙatar na'uran da ta taskance musu wancan kimiyyar da mai gidansu ya koya musu. Ashe lokacin da mai gidan ke koya musu, akwai wata na'ura kuma da ke naɗe musu wannan kibirar, take naɗe musu wannan ainihin tsarin, take naɗe musu wannan ainihin koyarwan. Wata na'ura ke can? Sai Allah ce wal af'ida, sai muka ba su zukata. Zukatan nan duk abin da kika koya ita za ta naɗe miki. Lokacin da kika zo kina nema wannan ainihin zukatan, wannan zuciyan abin da ta tara miki ta aje, sai ta ta miki me, sai ta ta turo miki, sai ta turo miki, ta ta turo miki. Ke kuma sai ki ta me, sai ki ta amfani kawai da abin da dama zuciya ta tara ta riƙe miki. Sai Allah ta'ala ce la'allakum tashkurun, mun yi muku wannan ne ko kwa godewa Allah. Shin kuna godewa Allah da ya ba ku ji, ya ba ku idanu kuke ganin gari, sannan ya ba ku zuciya da take riƙe muku duk abin da kuka koya ta ɓoye muku, sanda kike buƙata ta miki tambaɗin shi. An koya miki mathematics a JS1, JS2, JS3, sai a ce to yanzu za a yi BECE, Basic Certificate Examination, ko Basic Certificate Examination, ko ku ce junior WAEC kamar yadda aka saba kira da. Za ki je ki zauna a ɗakin jarabawa a kawo miki lissafi. Takardar lissafin nan za ki ga ainihin waɗansu abin an koya miki tun a JS1 ne, JS2, JS3, abin shekara 3 yanzu ana tambayan ki yau. Me ake so ya tuna miki? Wannan zuciya ta yi aiki tare da kwakwalwanki, sai zuciyar ta riƙa ainihin ma ƙwaƙwalwa nan da nan ƙwaƙwalwa abin nan, sai ke riƙa tunawa kawai, ya riƙa tunowa kawai. Zuciyar sai ta supply ma ƙwaƙwalwa, sai kawai ki ga hannunki na zanawa. Sai Allah ta'ala ce ya mana wannan ne ko ma gode masa. Kenan sanda muka zo duniya ba mu san komai ba. To amma Allah ta'ala ganin damansa da falalansa da ya kambama mu, ya girmama mu, sai ya ba mu waɗannan na'urori muke koyon yaya za mu zauna a duniya, yaya za mu bauta masa, yaya za mu yi abin da zai amfane mu, yaya za mu yi mu kaucewa duk abin da zai cutar da mu. Tunda Annabi Ibrahim baban shi ne ya faɗa masa waɗancan maganganun zafafa, to shi kuma matsayin shi na jagoran bayan Allah waɗanda suke mayar da martani da kyakkyawan magana, na ce da manzon Allah ya je can don ya isar da saƙo, sai suka yi mai a Ta'if, sai suka ƙi karɓan karatu. Suka ce idan har Allah ya aiko ka, su manyan gari kenan. Ce wai bayan ya gama suka ce kace mene Allah ya aiko ka? Ce tabdija. Suka ce to in har Allah ya aiko ka, to ka mana girma mai magana da wakilan Allah, saboda haka dunkule abin da ka zo da shi ka koma inda ka fito, ba maso. Idan kuma Allah bai aiko ka ba, ka zo kai wa Allah ƙarya ka ce ya aiko ka, to mu ba ma magana da magaryaci. Yanzu wannan amsa guda biyu, wanne ne mai sauƙi, wanne ne mai daɗi? Duk ba mai daɗi a ciki, ko ba haka ba ne ba? Ya ce to shikenan, ya kama hanya zai fita, ashe sun tara zaune gari banza, sun tara duwatsu.
Ya zo zai wuce, suka dinga jifan shi. Manzon rahama fa sallallahu alaihi wa sallam, suka dinga harbin shi, jini ya malalo daga kan shi har ya zuru a ƙasan takalmin shi. Idan suka yi wani jifa, Zaidu sai tsalle ya bada baya, sai dutsen ya same shi, don suna tafiya tare da Zaidu a lokacin. Wasu malaman tarihi suka ce sau 10 ko 11 Zaidu na faɗuwa, manzon Allah ke ɗaga shi ya kamo shi, amma shi ƙarfin annabta bai faɗi ba. Haka suka yi har suka fita a Ta'if. Suna fita suka kawo wajen gari, suka samu ainihin gindin bishiya ko gindin wani dutse suna hutawa. Sai Allah ta'ala ya turo wa Annabi Muhammad mala'iki Jibrilu, ya zo ya sallama mashi, ya ce Allah ya ce in gaida kai, kuma Allah ya ce abin nan da ya faru da kai ya gani, ya kuma san hakan zai faru, amma kuma ya ce ka yi haƙuri, sai dai ya ce shi ba zai bari ba in ba kai ne ka bari ba. Tare da ni ga mala'ika mai sarrafa duwatsu. To aka ce Ɗa'if gari ne da ke kwari, gefen garin ta dama wani dutse ne, tsauni babba, da za a tura dutsen a kwarin duk mutanen garin sun zama tarihi, sun mutu gaba ɗaya. Gefen hagu garin shi ma wani katon dutse ne. Yace to gani tare da mala'ika mai sarrafa duwatsu. Allah ya ce in ka yarda waɗannan duwatsun guda biyu a yi musu rufin littafi, a kifa wannan, a sake kifa wannan, a kifa wannan dutsen a kansu, a sake kifa wannan, shi kenan garin ya zama sai tarihi kuma. Amma tare da haka manzon Allah ya ce me? Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Yace ya Allah ka shiryar da waɗannan jama'ar tawa, saboda kar ku manta nan mun ga muku shi manzon Allah an turo zuwa ga mutanen duniya ne duka. Yace Allah ka shiryar da su, har yanzu ba su san matsayina ba, kenan suna da jahiltan al'amarina, ina cikin khatabahum aljahiluna qalu salama. To shi yasa Annabi Ibrahim baban shi na gaya mishi wannan maganan, qala sai ce ka karanta.
قال سلام عليك.
Na'am.
سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Annabi Ibrahim da ya ji magana ce ta waɗanda suka jahilci annabta, suka jahilci Allah, suka jahilci saƙon Allah, ya ta maganan kuma ta fito daga baban shi, sai ce salamun alaika baba, ni kan ba zan faɗa maka irin waɗancan miyagun maganganun ba, sai dai ina maka fatan Allah ya shirye ka, shiryan da sanadiyyan haka amincin Allah za ta sauka a kanka. Ina fatan fahimta. Sa'astaghfiru laka rabbi, sannan kuma da sannu zan nema maka shiriya a wajen Allah wanda zai sanadiyan Allah ya gafarta maka zunubanka. Ma'ana da sannu zan nema maka gafaran Ubangiji idan ya baka shiriya. Innahu kana bi hafiya, Ubangiji na dama ya kasance a gare ni yadda yake mu'amalanta na, wato Ubangiji na yana jawo ni kusa da shi, yana saurara min, yana jin addu'ata kuma yana karɓa. Ubangiji na yana mun luɗufi, latifun ne a gare ni, ma'ana mai tautasawa ne, mai karɓan, mai saurara na ne, kuma ya biya mani bukatuna. Saboda ka lallai zan roƙe shi ya shiryar da kai, ko zan roƙe shi ya gafarta maka zunubanka. To zuwa nan sai Allah ya ce sai
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعائك ربي شقيا.
Na'am. Asa.
عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
To anan wannan sura, suratu Maryam, sai Allah ya taƙaice sauran magana, sai ce Annabi Ibrahim sai ce wa a'tazilukum, wa a'tazilukum, zan ƙaurace muku, zan yi nisa da inda kuke, tunda yayi bakin ƙoƙarin shi sun ƙi karɓan wannan addini da ya zo da shi. Saboda haka da ku Wa ma ta'buduna wa ma tad'una, da abin da kuke bautawa. Addu'a wa nan al-ibada, wannan Allah shi ma haka ya ce ko, addu'a huwal ibada. Yace wa a'tazilukum, zan yi nisa da ku, zan kaurace muku, zan yi hijira. Wa ma tad'una, da abin da kuke bautawa, min dunillahi, kuma bayan Allah, zan ƙyale ku, ba ni ba gumaka. Wa ad'u rabbi, zan je in yi ta yin ibada ga ubangijina. Asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, lallai ne ni kan ba zan kasance marashin albarka ba wajen bautan ubangijina. Tunda ku ba ku son a bautawa Allah, kuna faɗa da mai kira a bautawa Allah, har kun yunƙurin halaka shi, to ni zan bar muku garinku, zan je wani garin in zauna in bautawa Allah shi kaɗai, saboda kuskure ne babba a wajena in yadda zauna a cikinku, tunda ba kwa son Allah, ba kwa son mai son Allah, ba kwa son a bautawa Allah shi kaɗai. To amma kafin Annabi Ibrahim ya ɗau wannan mataki, domin tarihin Annabi Ibrahim yana da tsayi, yana da faɗi, suna nan, yana nan a warwatse a cikin Alƙur'ani a wurare da yawa.
Na'am.
To saboda haka duk lokacin da mutum ya zo irin wannan gaban, dole sai ka ɗan nemi agajin waɗansu ayoyin, alal aƙalla dai ka ɗan fitar da wani zancen da za a iya fahimta. A suratul Anbiya'i, suran annabawa, Allah ya jero ayoyin da yawa. Ban sani ba ko Alaramma zai karanta mana su ko ya karanta yadda ya sawaga.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Mun ji wannan.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
Baban shi da ƴan uwansa mutanen garin suna bautan gunki, kuma ya gaya musu ba daidai ba ne. Na'am.
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Suka ce haka suka gada iyaye da kakanni, kakanninsu ma haka suke yi. Na'am.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Wannan mummunan hanya ce ta bata, ku da iyayenku da kakanninku in dai bautan gunki ne to bata ne. Na'am.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Suka ce wannan magana ta gaskiya ne Ibrahim, gogo wasa kake, ba'a kake mana? In dai ba'a ne ka bar wannan ba'a, don wannan ba'a ce mai tsada, ba za mu ɗauka ba, ba za mu yadda ba. Na'am.
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Ce wannan ba ba'a ba ne, ba wasa ba ne, magana ce ta sako ne daga ubangijin rahama, ubangijin ku, Ubangiji na, kuma ubangijin waɗannan gumakan da kuke bauta ma, kuma gaske ne abin da nake faɗa muku. Saboda haka ni mai bauta masa ne, kuma ku zo a bauta masa.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Yace na rantse da Allah, waɗannan gumakan naku ina nan ina ƙumun su, sai ran da na ga kun kau da kai ba ku a wajen, sai na kakkarya su, na lalata su, kuma na rantse da Allah sai na aikata haka. Tabdija.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
To kun ji ya ce wallahi sai ya karya gumaka ko? To yanzu an zo gaban da ya karya gumaka. To amma kafin mu gano ya aka ya karya gumaka, wannan kuma sai mun koma Suratul Safat. Allah ta'ala ce fa nazara nazaratan fin nujum.
فنظر نظرة في النجوم.
Na'am.
فقال إني سقيم.
Na'am.
فتولوا عنه مدبرين.
Na'am.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون.
Allah saka da alheri. Fa nazara nazaratan fin nujum. Ana nan kun dai ji wancan ko? Inda har aka kai ya ce waɗannan gumakan, waɗannan gumakan, kun ce ku da kun gada iyaye da kakanni ko? To da ku da iyayenku da kakanninku, in dai bautan gunki ne, shirme ne, bata ne. Kuma lallai ni ɗin nan sai na kakkarya su wata rana, ran da ba ku nan zan kakkarya su, ina tabbatar muku. To dan gari ne ba bako ba, lantana sai a kore shi. Har yanzu dai suna kan ɗaga mishi kafa.
To sai ran nan dama suna da bikin da suke yi na shekara-shekara. To sai ranar nan sai bikin shekara-shekara ya kewayo, wanda ake kamar mu ce bikin sallah. Ba muna tafiya idi a bayan gari ba? Kafin a je idi ba kowa zai tanaji abin da za a ci ban an dawo? Wani lokacin ma mu bar waɗansu matan a gida su ƙarasa dafa wan sauran, kuma a tafi da su filin idi. Mai guda biyu sai ya bar ɗaya ta gyara gida, sai ya tafi da ɗaya filin idi. Shekara karaman babban sallah an zo, wancan da bata je wancan ba ita ma sai ta zauna, ita ma wancan sai a je ta filin idi.
Wanda ba ta da shi kuma ta kama sai.
Na'am, to wannan fitan da za a yi, kowa zai ɗan daho abincin gidansa, sai ya ɗauko samfurin abincin ɗan plate ɗaya haka, ya zuba a kwano. To suna da babban center na gumaka, kun gane ko? Kamar da Ka'aba ke da gumaka 360, su ma suna da babban center a Iraki a lokacin, don an ce Annabi Ibrahim inda aka haife shi wani yanki ne da a yanzu yana ƙasan Iraki. Sai a ɗaya ba kowa zai zo da abincin gidansa. Kin san kwanan ki dama, ko in ce mai gidanki ya san kwanan ki gidan shi, ko akwai lamba. Saboda haka za zo da abincin, sai a bubbuɗe a gaban inda center ne na gumaka, sai a fita je filin idin su na mushrikai. To tunaninsu, aƙidansu shine wannan abincin da aka kawo aka ajiye a gaban gumaka, in aka je aka yi rawan daji na kafirci, rawan bokanci a can, rawan mai na kada, in aka gama wannan sharholiyan, kamar yadda anna yanzu ke tafiya daji su ce sun je menene, sun je menene, sun je menene, ko kawai su je su tare mana hanyar kafe su ce suna wani biki na shekara shekara. To idan aka gama wannan, ana dawowa kai tsaye za a wuce ne ɗakin santan nan na gumaka. To a lokacin ne za a je a kai gaisuwa, kowa ya faɗi ya gaida gumaka, sannan sai mutum ya ɗau abincin shi da ya kawo. Wai tafiyan da suka yi nan, kafin su dawo gumaka sun zuba albarka a ciki na wannan shekaran gaba ɗaya. Zai ɗauki abincin cikin ainihin tsaro da kariya da natsuwa, sai kai ma uwar gida, ita kuma sai ta juye a cikin babban tukunya, sai a sake juyawa, a sake juyawa. To sai a raba ma mutanen gida da makwabta da waye-waye, kowa zai ci abincin nan. Akwai suna da aƙidan abinci ne wanda ya samu albarkan gumaka. To da za a je wannan, sai baban Annabi Ibrahim ya gami, to tafiyan nan fa na gobe da safe da kai za a je, dole kuma ka zo mu tafi. Gari ya waye, ya rasa to ya zai yi. Sai ce to shikenan mu tafi. Ashe yana ta sake sake, ina tara raya me zai yi, me zai yi. To ba sun ce gumaka da taurari da wata da rana duka suna cikin allolinsu, don akwai ayan da ya dinga faran mara a kaza, ya ga wannan, ya ga wannan, fa nazara nazaratan fi nujum. To ana cikin tafiya, wannan na nuna ashe fitan ma tun da daddare yake fita, aje a kwana na yi, ba ana ba suna night vigil ba, sai a fita tun da daddare sai a dawo da safe. To da safen nan ana zuwa, an abincin da aka ajiye a gaban gumaka, yanzu gumaka sun sa albarka. Ana cikin tafiya sai ka wani taurare mai haske sai kura ma tauraron ido, ce kai Ibrahim ya dai? Sai dafa kai, sai langabe, sai faɗi. Yaya? Sai ba ni da lafiya, ba zan iya tafiyan nan ba. Sai ga inda za a jan nan fa ba bukatan bata lokaci, kuma wannan abin da ya fara yin nan dama bai san zuwa. Suka ce to shikenan, dama ka samu uzuri na ma ba ka san ka tafi, yanzu ka gode rashin lafiya ya cece ka, sai ka lallaba ka koma gida ka je ka kwanta ka huta, in za ka samu magani ka sha, ka samu magani ka sha, mu mun ƙara gaba. Fatawallaw anhum mudbirin, sai suka juya baya suka ƙyale shi, suka yi tafiyan su, suka ƙyale shi. Shi kuma da ya tabbata sai riga sun tafi ko faraga ila alihatin, shi kuma sai da tashin shi sai je samo gatari, sai samo mene, sai samo gatarin shi. Da lama lafiyarsa kalau, sai je santan nan, wannan babban gidan da ake tara gumaka, ga abincin nan a warwatse a gaban su an ajiye musu. Sai ce da su me? Ala takulun, ina ce ga abincin nan sun zuba muku, ku ci mana mu gani. Shi ya san ba za su ansa mishi ba.
ما لكم لا تنطقون.
Ya ce na ce ku ci kun ƙyale ni, na ce ku ci kun shiru, malakum la tantiqun, me ke zamun ku da ba za ku yi magana ba? Ku ba na amsa mana.
Shiru, ba magana, dama ba za su ba shi ansa ba.
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Da ya ɗauko gatarin nan nashi da hannun dama, ya kalli gumakan nan, sai ya tsallake babban, don akwai wani ƙato a gaba babba, sai ya bar babban saboda yana da manufa da yasa ya bar babban. Ba wai dan babban ya fa ƙarfin ya sare wuyan shi ba ne. Da ya tunkari gumakan nan, ya dinga ɓaɓɓalle kansu, ya dinga rusa su suna faɗuwa. Saboda haka Annabi Ibrahim ba mai tallan gunki ba ne, mai ruguza gunki. Bai yi tallan gumaka ba sam. Duk tarihin da aka ce miki Annabi Ibrahim ya yi tallan gumaka, wai har yana ce, "Ya ku jama'a, wane ne zai sai abin da ba zai amfane shi ba?" Ƙarya ne, bai yi tallan gunki ba. Ya ruguza gunki ne da nassin Qur'ani. Ya yi amfani da hannunsa na dama ya dinga rafke gumakan nan. Shine in ka koma can Suratul Anbiya inda ka tsaya.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Kun san ayoyin Qur'ani na ƙara wa juna ainihin mai bayani. Nan an ce amfani da hannun ya dinga rafke su. Can Suratul Anbiya sai ta fajalahum juzada, sai ya sanya su mai guntuwa guntuwa, gunduwa gunduwa yayi da su, ya rarrafke su, ya kakkarya duk gumakan da ke wajen, yayi zufa shankam, amma zufan samun lada. To wannan babban fa, duk guncin da ke wajen Annabi Ibrahim ya karya shi, ya sare shi, ya ruguza shi. Wannan babba na gaban sai bai karya shi ba. Na ce muku ya tsallake shi ne saboda manufa. Sai ce illa kabiran lahum la'allahum ilaihi yarji'un. Sai ya bar babban saboda in sun dawo daga inda suka jan, su zo su ga babban, ya yi amfani da wannan dama. Ya san dole sai sun neme shi, sai ya amfani da wannan abin, sai ya kafa musu hujja, ya sake daba musu kusa, sannan ya ba su dama duk abin da za su yi.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
To yanzu gari ya waye, sun dawo daga ainihin can night vigil nasu da aka zo aka wuce santa ɗin gumaka. Kowa da ya shiga sai ya dawo ya saka ihu. Kowa da ya shiga abin da ya gani sai ya ɗora hannu a kai. Suna dawowa da suka ga abin da ya faru, ƙalo, sai suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamin adh-dhalimin. Eh, suka ce wane ne yake yayi wannan aika aika ga allolinmu? Alloli sun kasa kare kansu, Allah bai iya kare kanshi ba, wani ya mashi ta'addanci, ya sare shi, ya karya shi, ya balle shi, ya sa su sun yi sujada ƙarfi da yaji. Suka ce wane ne da wannan aika aikan? Kai, duk wanda ya ƙarfin hali ya sare mana allolin nan namu, in ji su can, wallahi yana cikin manya-manyan azzaluman duniya.
No.
Wato an zalunci gunki, an zalunci Allah. Gafa ba guda ɗaya ba ne, allolin ne da yawa, duk an sassare su, amma kuma ba su iya kare kansu ba.
No.
To yanzu wannan shine abin da kowa ya iya faɗa, wanda duk ya yi wannan ƙarfin hali ya sare wannan gumakan, to wallahi yana cikin azzalimai. Sannan suka ce man ɗin nan na iya zama wane ne ya yi wannan aiki. Sannan suka ci koma wane ne, yana cikin azzalimai. To sai aka fara tuntuban juna. To nan da nan mala'u za su fara tattaunawa ko dole a shiga ainihin wani mitin na shugabanni na gaugawa, ko ba ka ba ne ba? Da yan ta'adda ranan ko 3 ga wata ne, 3 ga watan nan da na Bature, ana ko jibi ko gata azumi. A an shiga azumi, an shiga azumi, azumi na biyu, that was ranar Lahadi ko Lahadi ne ko Litinin, da yan ta'adda suka kai farmaki wa jirgin ƙasa mai safara daga Abuja zuwa Kaduna, suka yi mummunan aika-aika da suka yi, wanda har zuwa yanzu ma akwai ɗimbin bayan Allah hannunsu. Allah ya kuɓutar mana da su, Allah ya kuɓutar mana da su, Allah ya kuɓutar mana da su. Allah, muna tawassuli da wannan azumi da muke yi. Ya Allah, Allah ka tausaya mana waɗannan bayi naka da ke hannun waɗannan azzaliman. Allah, mun sani cikin ƙanƙanin lokaci za ka yi fitar da su. Allah ka kuɓutar mana da su, Allah ka kuɓutar mana da su. Wannan abin da ya faru, nan da nan mai girma shugaban ƙasa ba ya kira mitin na jami'an tsaro ba?
Ko ba ka ba ne ba? To ana yin wannan aika-aika ma allolinsu, nan da nan sai aka kira Supreme Council meeting, sai aka kira meeting na majalisar koli na wannan ƙasa. Shugaban ƙasa cikin tashin hankali, cikin tashin hankali da kumfan baki ya ce, kai, duk wanda ya daure ya yi ƙarfin hali ya aikata mana wannan abin ga allolinmu, wallahi innahu lamina zalimin. Kaifa, Your Excellency, deputy mataimakin shugabai, ka gani? Ya ce ni ma na tabbatar yana cikin azzalimai. Kaifa shugaban sojoji na sama, kaifa shugaban sojojin ƙasa, kaifa shugaban sojojin ruwa, kaifa shugaban yan sanda, kaifa shugaban yan custom, kaifa shugaban duk suka baki ya daidaita akan innahu lamina zalimin. Sannan sai to abu na gaba, wa kuke tuhuma? To mu a shari'a musulunci ba ɗauke ba haramta mana tuhuma ba ai. Idan muka zo muka ga an balle mana ƙyauren masallaci, to ai ba hana mu mu ce muna tuhumar wani ne zai iya wannan aiki. Wannan tuhuma ba laifi ba ne, ba mun ce shi yayi ba, amma muna tuhuman watakila yana da hannu. To wannan bincike ne kuma zai tabbatar yana da hannu ko bai da hannu. To wajen binciken ya shiga an kama wanda bai ji ba bai gani ba, wannan bincike ne ya haifar da haka. To amma sai dai ba a so a daɗar da mutum alhali ba bincika ba, kawai a kai shi a manta da shi, wannan shine haramu. Amma idan akwai wanda ake tuhuma, to babu shakka shari'a ta yadda a gayyato shi, amma ba a wulaƙanta shi ba, a ajiye shi a mishi tambaya, a yi bincike duk da za a iya bincikawa, ko ba ka ba ne ba, bincike ya tabbatar. Wannan yarinya Hanifa ko shari'a ta ce a bincika, ko da mutum ya ce ni na yi, to sai shari'a ta yadda a bincika. A fuskan shari'a ba a yadda cewa shi ya yi sai bincike ya tabbatar da cewa shi ya yi. Shi yasa ko a gaban alkali wani ya mari wani, da ya kawo ƙara shi a gaba na kamare shi, a to za a cire, baka cancanci alƙalanci ba. Ai ko a gaban ka baka gani ba, ya kawo shaidu da za su tabbatar da ya mare shi. Waɗansu na ta cewa ana ta wasa da hankalin mutane, magana ana ta wasa da hankali mutanen wannan wanda ake zargin ko tuhuman sun kashe wannan yarinya a Kano. A ko a shari'ar musulunci sai an bincika. Mutum ya ce ni na yi kai tsaye, sai in a wajen shari'a ne ya ce ni na yi, amma a bayan fage kawai ya ce ni na yi, ba kai shi wajen kotu ba, wannan ba a ɗaukan shi a zama hujja, sai an je kotu, an je gaban alƙali. Wannan ko zamanin Umar ɗan Khattabi ya faru. Aka zo aka gaya ma Umar ɗan Khattabi ga wani kango can, mun san kango ko? Irin uncompleted building, wani mutum an kashe shi a wajen. Sai aka tura yin hizba, kawan jami'an tsaro. To ana tura su wajen, ashe akwai wani mahauci shi kuma yana can nesa, yana cikin aikin shi na nama, sai cikin shi ya ruɗe, sai tashi ya garza ya garza, dole ya dan nisa da jama'a. Sai ga wani kango can, bari ya shiga. Abinka da abin da Allah ya tsara mishi, maimakon ya bar wukansa na aiki akan teburin namansa, tunda cikin ya ruɗe ne, sai ya tafi kawai fujatan a cikin tashin hankali, sai ya tafi, shi har da wukansa ya tafi, ya shiga wannan kangon don ya biya bukatan shi. Yana shiga sai ya ga wannan arba, ya ga ga mutum an yanka shi a wajen, ga jini na malala, shi kuma gashi yana ƙoƙarin fita, ai sai ya daina jin gashin, zai fita sai ga 'yan hizba, ga jami'an tsaro suka zo. Ko gaya min me zai wanke shi?
Babu.
Ga mutum a yanke, ga wuka a hannun shi.
Babu.
Aka cikume shi, aka kai shi kurkuku. Aka zo da shi gaban Umar dan Khattabi a yi shari'a, kai me yasa kashewa ne? Ce ba dalili. To waye kashe shi? Yace shi ne.
Ya san ba zai fita ba.
Sai aka yanke mishi hukuncin kisa, tunda shi ya kashe shi, ya kuma bai ba shari'a wahala ba, saboda haka shi ma aje a kashe shi. Aka sa ranar kashe shi. Aka yi kuwa jama'a su zo su gan, saboda duk wanda ya irin wannan shi ma kashe shi zai. To an zo da shi filin kisa, an ɗaure, an yi waye waye, ana shirin a halbe shi ko a sare wuyan shi. Sai ga wani mutum na zuwa a guje, ina ce ku dakata, ku dakata, ku dakata. Da aka saurari me mutumin nan ke cewa, sai aka ce a dakatan a shi. Kun san gwamnatin musulunci gwamnatin adalci ne, ba san me zai zo ce ba, saboda haka sai aka dakata. Ya zo, yana zuwa sai ce mutumin nan da za a kashe ba shi yayi laifin ba. A'a, Ya zaji ba shi ya yi laifi ba? Mutumin da ya ansa da bakin shi ya ce eh, ba shi ya yi ba. Wane ne ya yi? Ya ce ni ne na yi. Saboda haka a sake shi, ni a kama ni a kashe ni, saboda tabbas ba shi ya yi ba. Yau madawa da bai ce a dawo kotu, da wancan da za a kashe da farko, da wannan da ya ce kisan ta dawo kan shi, da 'yan kisan duk a dawo kotu. Sai Umar ɗan Khattab ya ce mu fara daga kanka, me yasa ka ce ba shi ya kisan ba? Ya ce saboda ba shi yayi ban. Me yasa ka ce kai? Ya ce saboda ni ne na yi. Ya ɗauko wukan da ya ce ga wukan da ne, ni ne na kashe shi, na jefa shi kuma a wannan wajen. Ya yi duk bayanan da zai iya yi na me yasa ya kashe shi. To kai me yasa ka ce kai ne kashe shi, kai ne kai kisan? Ya ce a yanzu zan tabbatarwa da kotu wallahi ba ni ne ba. To me yasa lokacin da aka tambaye ka ce kai? Saboda ba ya ce ba ni da abin da zan faɗa ya fance ya fitar da ni, saboda da in ci gaba da ɓata lokaci gwaran yadda Allah haka Allah ya hukunta mu. La ilaha illallah. To yanzu mutum ne zai yi kisa da shaidu tabbatattu, tun daga Maryam Sanda, wannan har huɗu ban juma'a na yi kanta. Maryam Sanda, ka manta ma da ita? A ba su suka faɗa mana sunanta ba? In gwamnati ta ce duk mai na faɗa ai ta ba a kawo jaridar rana kaza da wajen su suka faɗa. Suka ce ga wata sunanta Maryam Sanda ta kashe mijinta a waje kaza a waje kaza. To tun daga lokacin kuma har yanzu ita ma kawai sai kungiyanku na mata kuma sai ku fito. Allah ya kai mu lahira lafiya. A mu Allah ya kai mu lafiya ne. To me yasa ka ce kai ne? Yace banda abin da zai fidda ni a lokacin. An ganni a wajen, an ganni da wuka a hannu, gashi a kashe an yanka shi. Saboda haka me zan faɗa a fahimta? Wa nake da shi da zai tabbatar man? Yanzu da yake Allah ya san ba ni ba ne sai kawo. Da wannan dalili aka yafi, aka ce to tafi abinka, kuma aka bashi haƙuri. Shi kuma wanda ya zai kawo kanshin nan aka ce an yafe, gwamnati ta biya diya sakamakon me ya barantar da ran wani wanda bai ji ba bai gani ba, da gwamnati ta kashe wanda bai ji ba bai gani ba. To saboda haka tuhuma, muna tuhuman wane da muna kyautata zan shi yayi kaza, watakila akwai ƙara'in da aka lura da su yasa aka ce muna tuhuman wane. Ba an taba zuwa ma mutum manzon Allah da mutum rangaranga ba, ya je bayan gari ya ɗanyi wanka bakin rafi ko wajen zai yi wanka ne, da ya tube kayansa sai wani ya gaishe ce kai wannan shi aka fatan jikin kake da kyau waƙa ko waƙa wani ba. Saboda ko mai gidanki ne da kyakkyawan fatan jiki sai ce masha Allah barakallah, Allah ya kara ma wannan fata ainihin laushi da kyawu. Ma'ana ki addu'a kafin ki yaba. To haka nan kai ma za ka yaba sai ka yi addu'a kafin ka yaba fiskan matanka, kafin ka yaba fatan jikin matanka, kafin ka yaba magananta, kafin ka yi kaza. Saboda manzo Allah ya ce dan me waɗansun ku ke ƙoƙarin kashe junansu? Yana faɗan wannan magana sai mutum ya bingire kawai fara shure-shure, ya fara fitar da yawu a baki, yana fa ɗauke wuta, idan shi ya dara-dara zai mutu. Sai aka ɗauko shi ranga-ranga sai gaban manzon Allah. Manzon Allah ce man tattahimuna, wa kuke tuhuma da hannu cikin wannan abin da ya faru? Yawan suka ce wani ne dai muke tuhuma saboda shi ne ya kalle shi ya ce wa fatan jikin shi na da kyau. Ya ce ku je maza ku kira min shi. Yana zuwa manzon Allah ce dan me waɗansu ku junan ku kuke so ku riƙa kashe juna haka? Sai aka bashi tire aka ce yayi alaula, ya wanke hannu aka tare, kurkuren baki, wanke fuska, yayi alaula tsaf aka tare a tire. Sai manzo Allah ce to ku ɗauki wannan ruwan alaulan nashi ku watsa ma wannan tun daga kanshi ya bi jikinsa. Ana zuban shi kawai sai gashi ya miƙe ya tashi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in ji mawaƙi ya ce likitan likitoci, ko ba gaba ne ba? Kun ji likitan likitoci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nan gashi sai bawan Allah ya tashi firgigi ya rayu. Ba maye ne shi ba ba, kar ku ɗauka shi akwai mayu tun a zamanin manzon Allah. A ba maye ba ne, akwai abin da wato musulun ke kira al'ain. Manzo Allah ce al'ainu haqqun, kambun baka gaskiya ne, me shi kuma baya iya gane yana da shi. Saboda haka ko da bishiya ce a tsaye Yaban bishiyan kawai kika yi baki sani ba, ashe kina da irin wannan bakin. Kina wuce sai bushen ya kama bushewa, sai itacen bushen ta fara bushewa. Shine wani mawaƙin Hausa yake ce ba menene na baki yana to bakin ne ɗan adam na iya busar da bishiya, kamar yadda yake sa mutum ya faɗi ya bingire ya shiga ciwo iri-iri. Amma galibin wannan bai ma san yana da shi ba. Amma kuma duk wanda ya san yana yi zai harari mutum ya ce bari ai da ni take yi. To wannan ya zama maita kuma ya zama dabo. Na ba za mu fahimta, ya zama sihiri abin da muke so in kira shi. Na ba za mu fahimta. To Allah ya sa mu dace. To waɗannan da suka zo suka ga gumakansu, allolinsu a sassare, da aka kira mitin na majalisar koli, shugaban ƙasa ya yi jawabin buɗe taro da kakkausan lafazi, mataimakin shugaban ƙasa, shugaban sojoji, shugaban waye, sai aka ce to yanzu a tunaninmu wa muke tuhuma da ya aikata wannan abin? Qalu
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Suka ce abu na farko dai ƙara'in da muke da su, dalilai da muke da su na hankali a ƙasa, shine Ibrahim dai ɗan gidan Azara shine kaɗai majiyin ƙarfi a garin nan wanda yake aibanta gumakan. Duk garin nan kowa na tsoronsu, amma shine baya tsoronsu. Haka ne ko ba haka ne? Duk garin nan kowa na tsoron allolin nan, yana gudun kar su mishi baki, kar su tsine mishi, amma shi kadai ne bai ɗauke su a bakin komai ba. Suka ce abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ya taɓa faɗa a majalisin shi da abokanai, ya ce me wanda muka karanta ɗazu, ya ce tallahi la'akidanna asnamakum ba da an tuwallo mudbirin. Ya taɓa rantsuwa da Allah duk ran da ba mu nan muka kauda ido sai ya lalata ya kakkarya su. Kun ga abu na biyu kenan. Abu na uku, lokacin da aka kama hanya za a fita garin nan, ya ce bai da lafiya, ya dawo gida. Kenan ya dawo shi bai bi mu ba. Sannan wannan ya ba da dama duk wani matashi majiyin ƙarfi da zai iya wannan aiki baya garin, duk mun fita, shi kaɗai aka bari a garin nan. Saboda haka sami ina fatan, ai mun samu labarin wani saurayi ɗan gidan Azara nan shine kaɗai yake iya aibanta waɗannan gumakan, ya zage su, ya nuna ba komai ba ne, ba sa ji, ba sa gani, ba sa kawo agaji, ba sa taimako, shine kaɗai bai ɗauke su a bakin komai ba. Yuqalu lahu Ibrahim, wai ana kiran shi Ibrahim dan gida abin nan. Man ja ka ko yace eh yaron gidan Azara ne ai. To sai majalisar koli ta ce kai mun gamsu da wannan magana, don haka fa'atu bihi.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Qalu sai suka ce to don haka yanzu a je a zo da shi, a kawo shi nan bainin jama'a, la'allahum Yashhadun.
يشهدون.
Kowa ma ya ji, a tara mutanen gari, kowa ya zo, wannan aika aika da aka mana garin nan ba za mu yarda ba, kuma muna tuhuman Ibrahim ɗan gidan Azara. Saboda haka a je a zo da shi, ya tashi a bainin jama'a, a masa tambayoyi ya ba da amsa. Tambayoyin ma ba za a faɗa ba sai ya zo. To nan da nan jami'an tsaro za su yi mai, za a je da Hilux guda 10, guda 20, guda waye, wanda dukkan kuna wanda suke angon nan sun san an yi haka a baya. Akan mutum ɗaya za a zo a ce ana neman wane, saboda watakila an mai cunne, an ce yana da alaka da Boko Haram ko yana da kaza ko da kaza, sai a zo da motoci kamar za a yi yaƙi daga nan gaba ɗaya. Ko mu ma a kafe mun ga haka. Babban masallaci da ke masaka bakin hanya, so nawa sojoji na shiga cikin masallacin da takalman su a kafa, su tattaka masallacin, su taka dadduma, su je su zanzare duk abin da za su zanzare. Amma duka yanzu mun manta da wannan, muna zagin dattijon nan bawan Allah nan. Menene laifin shi? Eh, laifin da yake nashi zai je yi bayani a gaban Allah, kamar da ke ma za ki yi bayanin naki laifin a gaban Allah, ni ma zan yi bayanin nawa. Kallon hadarin kaji da ake mana mu 'yan arewa da tun daga 2015 muka samu sauƙin wannan. Na'am, yanzu sun ce aje a zo da shi. Jami'an tsaro an tafi da babbaƙun motoci da bindigogi kamar gari zai tashi. Aka je aka sakalo shi a mota, aka kamo shi, aka jefa shi a mota.
To an zo da shi. Ana zuwa da shi, me suka ce?
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Aka ce, kai Ibrahim, saurare mu da kyau. Hakika an mana barna a garin nan, hakika an mana abin da ya tada hankalinmu, kuma kai muke tuhuma. Amsa mana wannan tambayan: a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Shin kai ne kai wannan aika aika ga waɗannan allolin namu? Kai ne kai kaca-kaca da su haka? Kai ka gutsutsura da su haka? Kai ka kakkarya su haka? Ɗazu jiya da daddare ana tafiya gidan bautan gunki ya ce me? Inni saqim, ba shi da lafiya. Yanzu ga wata tambaya ta tuhuma, kai ka karya gumakan nan? Amsa mana, me ansa ya kamata ya zama, eh ko a'a ko? Sai ce me?
قال بل فعله كبيرهم هذا.
Fas'aluhum.
فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Sai ce, a matsayina na mai hankali, a matsayina na mai tunani, a matsayina na mai basira, a matsayina mai hangen nesa, kace kai ba wannan muke tambayan gaba. Ni ina ganin based on abin da na gani a ƙasa, ga gumaka a kakkarye, amma kuma ga ƙato babban su. Kun san babba bai son wulaƙanci, babba bai son rashin kunya, babba bai son reni. Watakila sun rena shi ne sai mamake su. Saboda haka ni a abin da na iya ganewa, fa'alahu kabiruhum hadha, wannan babban kusa dama an ce mana da ya sassare wa sauran sai ya bar katon saboda yana da manufa. Kafin ya tafi sai aka ce sai ya rataye gatarin a jikin shi, wasu malamai ko don su zo su gan shi, gashi babba, gashi rataye da gatari, ba kun shi ma ga alama a jikinsa ya rataye gatari yana hutawa. Ya ce amma wannan bayanin nawa, in kun gamsu to mun dace da ku cewa babban nan shi yayi, amma idan ba ku gamsu ba, akwai hanya ta biyu da za a gane. Kafin in faɗi mai ce musu, sai kika fito kika jin kukan yaro a ƙofar gida, wataƙila kin ɗan aike shi da ₦50, ‘yan manya-manyan duk ba sa nan. Sai ƙaramin yaro ce, to karɓi 50 nan sayo mana magi a waje, ko 100n nan sayo mana magi a waje, wataƙila wajen ba nisa. Sai kika jina ta tsala ihu a waje. Kina zuwa baki ƙasa a gwiwa nan nan kika saka hijabi kika ɗan leƙo, sai kika yaron na kuka yana kallon wani gashi sandame sandame man ƙato a tsaye, ga bulala a hannunsa yana muzurai, shi kuma yaron na kuka. Tunaninki waye da ke shi? Ga yaron na muzurai, ga wannan babban da bulala a hannu yana kallon yaron yana muzurai, shi kuma ga yaro a gaban shi yana saka ina kwada ihu. Me tunaninki zai bashi? Ai babban nan shi ya doke shi. To idan an ce in kika yi wannan tunanin baki ma babban adalci ba, to me ya kamata ki? Ba sai a tambayi ƙaramin mai kukan ko sai a tambayi mai kuka, kai me maka kike kuka, waye da ke ka? Shi sai yi bayani ai. Sai ce to ni a abin da na fahimta, falahu kabiruhum hada, wannan babban nasu shine da yafi ƙarfin ƙanana, ya ga sun rena shi. Kun san babba bai san reni, wataƙila sun ɗan rena shi ne, wataƙila sun kaza ne, shine ya cika musu aiki. Amma idan ba ku gamsu ba, fasaluhum, ku tambaye su waɗanda aka rarrabken su yi bayani mana, in kanu yantiqun, ba alloli ne ba, su yi bayani. In da matan suna magana sai su yi magana, su ba ku bayani wa ya kakkarya su. La ilaha illallah. A cikin miliyoyin jama'a ya tashi shi kadai yake wannan bayani, ya san ba shi da wanda zai kare shi in sun kawo mai duka, in sun kawo mai bugu, in sun kai shi kurkukun kare kukanka, ba wanda ya sai cece shi in ba Allah da yake isar da saƙon shi ba. Saboda haka don mai isar da saƙon Allah kar ya ji tsoron wani mahasada balle ta.
نعم.
Yana faɗin wannan magana cewa ku tambaye su, ai shi ya san ba sa magana, su ma sun san ba sa magana. Me suka ce da shi?
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Na'am.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Na'am. To daga nan sai zufa ko ya hada su da hujja, ya hada su da hujja ko ku tambaye su mana su yi bayani. To yanzu ta yana za a bulle mishi? Sai aka ɗan yi kuskus tukun, aka sake kiran mutane, aka ce ku riƙe shi, ku aje shi nan. Sai aka sake tana ci, kai, yaron nan fa shine kawai, shine kawai. Sai aka ce kai, laqad alimta. Aka sunkuye da kai, aka daga, aka yi tunani, aka yi wasi, wannan yaron fa ya haɗa mu da bango. Kun san tabarman kunya ana naɗe ta ne da hauka ko? Sai aka fara mishi hauka hauka, a ce kai, in ban da rashin albarkanka, in ban da rashin mutuncinka, in ban da rashin kaza kazanka, ka laqad alimta, ba ka sani ba, ai ka sani, ma haulayin wayan ka taba ganin sun yi magana ne da aka ce mu tambaye su? Kai dai kawai ka zo ka mana rashin mutunci, ka mana, kuma za ka gane kuranka, za ka ɗanɗana kuranka. Sai ce da su mai uffin lakum.
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Sai ce da su, to yanzu dama can kun tsaya kun san ba sa magana, ba sa ji, ba sa gani, ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa, kuka dinga ɓata lokacinku kuna bauta musu. To uffin lakum walima ta'buduna min dunillah, tir muku, ashanku, tabewa ta tabbata a kanku da ku da gumakan da kuke bauta an kakkaryan shi kadai fa. Shi yasa Allah ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan. Shi kadai Allah ya ce jagora ne babba, shi kadai al'umma ne, shi kadai jagora ne. Sai ce to yanzu ya tabbata dai sun gamsu Ibrahim shi ya wannan aiki. To tunda ko shi ya wannan aiki, sai a kai shi kotu, kotu ta zartar mishi da hukunci, amma fa mai zafi, domin gwamnati na kallon ka kai alƙali, kuma gwamnati na da interest akan wannan shari'a. Dole a je a zartar da hukunci yanzu yanzu, ba tare da kuma ba wani lauya da zai kare shi. Kuma an riga an gama, tunda ya faɗa a bainin jama'a, uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Sai ce me?
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku da hankali ne? Sai suka ce to
قالوا ابنوا له بنيانا.
Na'am.
فألقوه في الجحيم.
Shine aka ce to ku je ku gina mishi ainihin a tara kirare, aka yanke mishi hukuncin kisa. Amma ta ina za a kashe shi? Sare wayan shi za yi? Suka ce a'a. Tsire shi za yi? Suka ce a'a. To kwantar da su za yi, a ɗauki kanshi a ɗora a kan dutse, a kawo wani ƙaton dutse a fasa kan, kamar yadda yan Jos suke ma mutane mu ko a hanya. Allah ya isa.
آمين.
Suka ce a'a. To hangin nahi za yi? Aka ce a'a. To menene? Suka ce a gina mishi oven na biredi. Ba kun san oven ba? Gidan gasa biredi. A gina masa oven inda ake gasa biredi, a tara itace ganga ganga, amma oven ba irin wannan ba, ai katon oven ya fi ƙarfin masallacin nan, babba amma buɗaɗɗe. A tara itace ganga ganga, kirare da gungume gungume, a haɗa wuta sosai, a haɗa wuta sosai. In an haɗa wuta sai a wurga shi cikin wutan, fa fil jahim ko. To a ƙarshe
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Suka ce to a je a ƙona shi, kuma wannan ƙona shin da za a yi, kun ga an hallaka shi, mun gama da shi. Wansuru alihatakum, wannan shine zai zama taimakon gaugawa da za ku yi wa allolin nan su ji ba su yi fushi da ku ba. Irin wannan ta'addanci a yi hukuncin shi a yi mai, a je a ƙona shi, a halaka shi, a gama da shi. To wannan ainihin ƙunar Shine suka je suka gina wuta, suka hada wuta ɗin, suka je suka abin nan ko shine a wancan ayan ta cikin Suratu Safat a ƙarshe, fa aradu bihi kaidan faja'alnahumul asfalin. Sun yi nufin mummunan kaidi akan shi, shine sun so su kona shi, sun so su abin nan. A wannan kuma suratul can ƙarshe sai Allah ta'ala da suka wurga shi a wutan.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Allah ta'ala sai ce sai muka ce ke wuta, yanzu sun jefa shi a wutan. Wutan ma an ce ba su iya zuwa kusa da wutan ba saboda bala'in wutan da zafinta. Sun sa shi a wani abu ne suka wurga shi. Suna wurga shi sai Allah ce sai muka yi kira wutan, muka yi ma wutan wahayi. Ita ma wuta ai baiwa ce ta Allah ko? Shi yasa aka ce in aka samu gobara, yan kwana-kwana suka yi ta yi bai mutu ba, to ku musulman anguwa ku kewaye gidan, ku yi ta kabbara, ku yi ta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. In Allah ya dautan za ta mutu.
Na'am.
Allah ce sai muka yi wahayi zuwa ga wata mace, ke wuta, to kuni bardan, wannan bawan mu ne aka jefo cikinki, to yanzu abin da muke so ki zame masa gata, ki zama gida mai sanyi a wajen shi. Amma sanyin ba irin na deep freezer ba, domin idan aka kukume mutum yanzu aka jefa deep freezer aka rufe, aka saki wuta 24 hours, me zai faru da shi? Lafiya ko mutuwa? Tumatirin ki in kika duba kika saka wanda kika nika, sai kika zuba a ainihin roba, sai kika saka a freezer, deep freezer ko, bayan lokaci kaɗan ko bayan kwana 2, kwana 3, me ke faruwa? To Allah ya sa mu dace. Ko ana ta nuna min lokaci yayi, amma a ƙarshe dai sun jefa shi a wuta. Allah ya ce ma wutan ta zama mai sanyi, amma sanyin irin na me? Irin na AC. Sanyi na AC mai sa fatan jiki lafiya, mai ƙara lafiya, ba sanyi irin na deep freezer da zai halaka shi ba. Haka nan wutan ta gama ci ta cinye. Bayan ta gama ci ta cinye, sai gashi ya fito salin alan. Abin da wutan ta ci a jikin igiyoyin da suka ɗaure mishi hannu da kafa, kamar yadda wasu malamai ke bayani, sai gashi ya fito har da rigan jikinsa. Wasu malamai na cewa ma wannan rigan jikinsa shine rigan da ainihin Ishaqa ya gada, Ishaqa kuma Yakubu ya gada. Wannan rigan ne ran da ƴan uwan Yusuf za su tafi da shi daji, Annabi Yakubu ya shiga ya ɗauko rigan ya sa mishi, sannan ya maida mishi da rigansa ta ciki. Shi yasa lokacin da suka je da suka cire rigan waje, sai suka bar shi da wancan ta cikin. Wancan ta cikin ita ce kuma ya sake tafiya da shi. To wancan rigan ne kuma ran da ya bayyana musu cewa ai Yusufu ne a ainihin birnin Masara, shine zan babban mutum nan, wannan rigan ne sake ba su ita, yace in sun zo su jefa a idon baban. To riga ce waje ta ɗauko asali da ita Annabi Ibrahim ya faɗa wuta, wuta ta gama ci bata cinye rigan ba. Kuma nan san da za mu samu rigan yanzu nan ko da an yi ta amfani da ita ko? Allah ya sa mu gama lafiya. A ƙarshe shine Allah ya ce fa aradu bihi kaidan waja'alnahum al-akhsarin. Wannan ainihin jefa shi a wuta da suka yi, wutan ta gama ci, ya fito salin alim. Sannan kuma sun nufin makirci da yi, Allah ta'ala ya tserar da shi, sai ya fito yana mutumin kirki ba salin alim. To ke kun jefa mutum a wuta ya fito, ya za ku yi? Ba darewa za ku yi ba? To sai mu dan dakata a nan. Shi yasa a nan sai aka ce wa a'tazilukum. To ai yana fitowa, za ka ci gaba da zama a garin nan? Ya ci gaba da zama a wannan gari? Kaga ba zai iya zauna a wannan garin kuma ba. Su kansu ma yana fitowa kowa jin kare sai ya dare. Mutumin da ya shiga wuta awa nawa ya fito salin alin, in kai dai kama ka ba sai abin da hali yayi ba. To wannan zuwa nan shine abin da ya faru da Annabi Ibrahim, shine za ku same su a ayoyi da yawa, a surori da yawa. Madalla da alaramma, Allah ya saka da alheri, Allah ta'ala ya sa mu gama lafiya. In Allah ya kai mu gobe sai mu zo mu dora. Yanzu ya zama dole ya hijira ya bar garin. To idan ya bar garin ina za shi? Har yanzu fa shi kadai ne, daga shi sai matarsa su ne musulmai. To yanzu ina zai je? Sannan kuma me ya faru da shi bayan ya bar garinsu? Allah ya sa mu gama lafiya. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نعم.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Malam, hadisin da ya yi magana idan mutum ya yi sallah ya zauna inda ya yi sallah, mala'iku za su yi ta yi masa addu'a har ya tashi daga wurin. Sallar farilla kaɗai ne ko har da ta nafila?
To hadithin In ban manta ba, ya yi magana ne tun daga mayin alola, ya je sallah a masallaci, ya zauna yana jiran liman. Kenan sallar nafila ya yi, yana jiran liman ya zo a yi sallan farilla. To mala'iku za su yi ta Allahumma kfirhu, Allahumma arhamhu, Allah ka ji kansa, Allah ka masa rahama, Allah ka ji kansa, Allah ka masa rahama, har sai ya bar masallacin, ko sai in yayi hadafi, ma'ana yayi abin da ya rabu da alaulansa, yayi hutu haka, bai je ya canza alaula ba. Saboda haka ni na fi matakar mutum zai shiga masallaci da kuma jiran sallah, ko da daga azahar ne ya shiga ya zauna, bayan ya azahar yana jiran la'asar, matakar sallah ce ke riƙe da shi, don ya ce ma damat salatu ko ta habisu, matakar sallah ce ta riƙe shi yake jiran wata sallah, to lalle zai gamu da wannan ainihin wato addu'a ta mala'iku insha Allah ta'ala. Amma nasin hadisi ni fa na ga nuna masallaci ne, ba ana magana ne da wanda ta yi sallah a ɗakin ta ba ko ta abin nan. Amma wannan bai nuna mata, tunda an ba ta dama ta yi sallah a ɗaki, har ma aka ce ya fi mata ma falala in ta zauna a ɗakin ta ta yi sallah, in ta zauna ta yi ta azkar, ai za ta ba ta lada ita ma insha Allah ta'ala. Na'am.
Akwai sanarwa ta itikafi a wannan masallaci, wannan karan hadda mata. An tanadi banɗaki da abin da ake buƙata, kuma za a fara sai da fom ɗin daga yau insha Allah. Ladanan masallaci su suke sai da fom. Duk wacce take da bukatan ta shiga itikafi, an fara sai da fom ɗin ₦500 500. Abin da yasa ake sai da fom ɗin, in aka ce babu sai da fom ba komai haka, duk wacce ta ga dama ta ɗebo kayanta ta zo, to abin zai zama ba tsari. To amma yanzu idan aka sai da fom, za a samu adadin da ake buƙata, sannan kuma za a ga waye cancanta yi, waye bai cancanta ba da sauransu. To don haka an fara sayarwa, duk wacce take da bukatan ta zo ta yi zaman dirshe a masallaci na kwana 10 ko kuma ƙasa da haka, fa biha wa ni'ima. Wannan shine sanarwa.
Na'am, a ci gaba da magana. Ba.
Wannan daban ne.
To kai wannan.
Nan kuma wata ce ta rubuto, take kirawa zuwa ga 'yan agaji, take tunatar da su ko take sanar da su cewa akwai matan da suke fitowa sallan tarawihi ko kuma tahajjud na goman ƙarshe, amma sai su zo masallaci su koma gefe su yi ta daddanna waya. To take jan hankalin 'yan agaji su sa ido akan wannan, don lokacin ba lokacin wasa da waya ba ne, lokacin ibada ne. Sannan kuma a musu nasiha su ma su ajiye waya su yi abin da ya dace.
Jamil, wato maganganun nan guda biyu duka suna da tasiri ƙwarai, suna da kyau. Itikafi ne musulunci ya ba da dama ga namiji, ya ba da dama ga mace. Saboda haka duk wanda zai itikafi kaga ba za a hana shi ba, matuƙar ya cika ƙa'idar yin itikafi. Ita mace ta aure dole sai ta samu izinin itikafi daga mai gidanta. Watakila shi yasa aka nemi a ba da a monitoring yaya za a yi a shigo itikafin ma. Sannan sakin barin ƙofa a buɗe galibi abin da yake haifarwa shine ku samu cinkoson da za ku kasa controlling. To amma idan aka ce form ne za a bayar ko a ciki ko a saya, to ai ku lokacin da kuke ba da form din kun san form guda nawa kuka bayar. An san wurin da za a yi itikafin mutum nawa zai ɗauka, wurin mata mutum nawa ake da buƙata kawai, wurin maza mutum nawa ke da buƙata kawai. To wannan zai ba da dama a checkmating, a gano wa da wa suka shigo itikafin nan, wa ya sa mata hannu ya yadda ta zo, mai gidanta ya ba da dama, watakila akwai lamban wayan shi, an kira shi an tambaye shi ko kaza ko kaza ko kaza. Ina fata fahimta. Wannan gaskiya tsarin ya min kyau ƙwarai da gaske. Tsakani da Allah mu ma ana itikafi a Kefi, amma ba irin wannan, ana dai ba da form amma ba sayarwa ba. Wannan yasa sai inna didin su karɓa, ko masu badawan sai ya zama ba su da ka'ida, kawai an saki form din sai a yi ta bayarwa, ƙarshen ta sai abin nan. Amma gaskiya wannan tsarin ya min kyau ƙwarai da gaske. An ce alhikmatu dalatul mu'min anna wajadaha akhadha Ita hikima kaman kaya ne na mummuni da ya bata, sai aka ce duk inda ya kayan shi kawai sai ya ɗauka. Saboda haka nema gaskiya na ɗauki wannan, zan je in saya ko in tallata ma ainihin waɗansu mutane, sai su ga ya za su yi insha Allah ta'ala. Sannan kuma lokacin sallan tahajjud ko lokacin sallan tarawihi duka lokuta ne masu tsadan gaske, wanda bai kamata a ce kin zo kuma kin koma gefe kina dallan waya ba. Idan kika san zaki latsa-latsan waya ne, ki koma gida mana, ki zaman ki a gida, maimakon ki zo wajen sallah amma ki bar sallah ki koma kina latsa-latsan waya. Amma akwai hanzari ba gudu ba. Wani lokaci za su zo sallan ne tare da mai gidanta, ranan sai ya samu kasala, sai ya ji ba zai iya zuwa ba, sai ya ce to ke dai ki je. To watakila ya ga lokaci na ƙoƙarin ƙurewa, sai ya kira ta don ya gaya mata lokacin sahur fa na neman ya abin nan. Ina fatan fahimta. Ta yi haka ne, ka san har kullum ya kamata ka ɗan nemi ma mutum uzuri. Ina fatan fahimta. Idan ya zama nan wannan ne, sai ki ɗauka ki fita waje ne, sai ki amsa sai ki dawo. Wannan ba za ki zama abin zargi ba. Amma wanda ta koma gefe kawai tana ta latsa-latsan waya, watakila tana chatting, watakila tana kaza, kaga wannan bai dace ba, bai kyauta ba, ba a kyauta ba. Irin wannan aka yi nasiha ba daina ba. Ina jin mataki na gaba shine duk wanda aka tana wannan kawai karɓi wayan a ba kwamitin masallaci, kuma su kuma su ɗau mataki na gaba. In sun ga dama su kira mijinta su bashi, in sun ga dama su riƙe wayan sai bayan sallah, sannan a kira mijinta a bashi wayan, a kashe wayan a ajiye, sai bayan babban sallah ko bayan ƙaramar sallah a ba su wayan ta hanyar mai gidanta, in kuma ba mai miji ba ne ta hanyar babanta ko yayanta ko ƙaninta ko kowane ne ma nata. Allah ya ba mu ikon kiyayewa.
Amin.
To taron ma nan kowa na da buƙatar sana alkhairi a wajen Allah, Allah ya biya mana. Abinda muke tsoro ko muke gudu Allah ya magance mana. Marasa lafiya mu na musulmai Allah ta'ala ya ba da lafiya, masu halin lafiya Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya. Allah ya samu wanye da duniya lafiya, Allah ya sanya albarka a rayuwarmu. Duk hanyoyi da ake bi ake samun ɗari da kwabo Allah ya sanya musu albarka. Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya karɓi azuminmu, ya karɓi sallolinmu, ya karɓi tarawihinmu, ya karɓi sadaka da taimakon mu. Allah ta'ala ya sa aljanna ta zanto mu kuma baki ɗaya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.